Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 26. Yana kai mu makaranta ya zaro kuɗi aljihunsa ya bani, yana cewa ku break da wannan. And an jima ku jira zan zo ɗaukan ku. Kuma ku mai da hankali ku yi karatu. Allah ya ba da sa'a. Duk doguwar maganan nan da ya yi, amsa ɗaya samu daga wajena. Na ce amin. Na yi gaba bayan na ɗauki Safiya. Da rana bayan an tashi, misalin ƙarfe 2:30, muna tsaye a bakin titi. Sai gashi ya tsaya yana mana horn, muka shiga na gaishe shi. Daga bisani na buɗe wani littafi ina karantawa. Ina jin su suna ta hira da Safiya, ita ma kwana biyu ta fara surutu saboda tana zuwa school tana haɗuwa da yara sa'anninta. Bayan mun ƙarasa gida, na wuce ciki abina. Na shiga ɗaki na wanka na yi sallah. Na buɗe littattafai na, na yi assignment, sannan na yi karatun Alkur'ani. Daga bisani na kwanta bacci. Ban tashi ba sai ƙarfe 4:30. Na yi sallar la'asar, sannan na fita wajen su Anna. Haƙiƙa rayuwata ta canza min, ba hayaniya a cikinta ko kaɗan. Rayuwata ta yanzu cike take da masoya ta ko'ina. Nuren, Nadiya suna zuwa wajena muna yin hira saboda Kamal ya koma Amerika. Sai na duƙufa na mai da hankali sosai wajen ganin na koyi dukkan abubuwan da ake koya mana a makaranta. An dawo da Nuren makarantarmu tare da taimakon Nadiya da Nuren, sai ya zamana kamar revision ake mana a school. To komai aka zo koya mana sai na ga na iya. Wasa-wasa muka fara test, sai na fara cin maki fiye da na ɗaliban da na samu a ajin. Kasancewar muna third term ne. Baffa ya yi murnar ganin takardun gwajin da aka yi mana, kuma ya tabbatar ni ɗin mai ƙwaƙwalwa ce da son mai da hankali ga duk abin da zuciyata take muradi. Baffa ya min alƙawari idan muka yi jarrabawa na samu maki mai kyau zai biya mun umara. Murna kamar me, wai yau ni almajira da har yau ban sami iyayena ba, wai ni ce za a biya ma umara. Ba wai saboda zuwa umara na mai da hankali ba a makaranta, aƙida ta ce kuma halayya ta ce son karatu, shi ya sa na yi na biyu kaf ajinmu. Ajinmu ɗalibai 25 ne. Yaya Ahmad ya yi min kyautar iPhone, a lokacin ana yayin wayar sosai. Bana mantawa ina ganin seniors ɗinmu da ita. A school ɗinmu idan mutum ya riƙe wayar, to ba ƙaramin girma ake bashi ba a cikin student. Na je umara ni kaɗai, jirgin international na bi. Alhamdulillah, yau ake ta shirye-shiryen kai ni airport. Zan je ƙasar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna airport kowa yana min fatan alkhairi. Yaya Ahmad ya zo dab da inda nake, daidai kunne na ya ce, "Ki taya ni addu'a, Allah ya sa ki zama mallaki na Khadija." Murmushi na yi na shige jirgi ina musu bye bye, su ma suna min kwatankwacin yadda nake musu. Jirgin mu ya ɗaga. Muka sauka a Madina, na ga masallacin ma'aiki, na ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga abubuwan tarihi da dama, na yi yawo a garin ma'aiki Madina tsawon sati 2, sannan na je Makka na yi umara na sati 2, sannan na dawo Najeriya. Ina mai kewan Makka tare da fatan Allah ya maimaita mun wannan lokaci. Ranar da na dawo gidan maƙil yake ya cika da 'yan uwan Baffa, ana jiran dawowar shalelan Anna. Haƙiƙa sun ɗauke mu tamkar 'yan uwa, ba ƙaramin kulawa suke ba mu ba ni da Safiya. Na samu Safiya a ɗakina tana bacci, kasancewar da wuri na dawo. Anna ta aje min kayan da zan saka, doguwar riga ce ta lace fitted gown blue color. Ina tsaye jikin wardrobe na gama shiri tsaf, sai ga yaya ya shigo. Cak ya tsaya ya ɗauke wuta, tsabar ruɗewar da ya da shigar da na yi. Yana ƙare ma jikina kallo. Haƙiƙa Allah ya min halittar chef mai ɗauke hankalin duk wanda ya kalla. Tunda nake ban taɓa sanya kaya waɗanda suka matse ni ba kamar lace ɗin nan. Ni kaina sai da na tsargu.
Na samu babban mayafi na rufe jikina, sannan na yi ma Yaya magana. Yaya Ahmad ya sauke wata nauyayyar ajiyar zuciya, sannan ya shafa ƙeyar kansa kafin ya zo ya kulle min idanuwana yana cewa, "Di, zo ki ga wata mata mai kama da ke. Dama na ɗau alƙawarin duk ranar da suka zo gidan nan sai na nuna mata ke." Na ce, "Yaya, wace ce mai kama da ni kuma?" Ya ce, "Mu je dai za ki gani ai." Babban sashin da aka shimfiɗa dadduma wanda Anna da Hajiya Amarya da 'ya'yanta mata da kuma Ummu suke zaune a gefe ɗaya suna ta nishaɗi. Gefe ɗaya kuma Baffa ne da Dadi da 'yan uwansa maza suke ta hira suna nishaɗi su ma. Sai gefe ɗaya kuma Nadiya ce da Nuren da sauran jikokin Hajiya Amarya sa'annina waɗanda ake son haɗa mu ƙawance da su. Tsakiyar daddumar kuma kuloli ne masu kyau da tsada an killace kowanne a muhallinsa, an zuba abinci da kayan maƙulashe da drinks da kuma snacks, abin ba a cewa komai. Yaya ya buɗe min idanuwana ya yi nuni da hannunsa yana cewa, "Kalli can dai, don Allah ba ku yi kama da waccan matar ba?" Tas na sauke idanuwana akan matar da yake nuna min. Ya Allah! Ita ma matar a daidai lokacin ta dawo da kallonta gare ni yayin da idanuwanmu suka sarƙe da na juna. A daidai lokacin mai aikinmu ta fito da Sofiya ta tashi daga bacci ta kawo ta wajena. Muryar Ummuna na ji ta ce, "Hadizatu na." Tun kafin na ƙarasa jin muryarta idanuwana suka kawo ruwa, jijiyoyin jikina suka yi sanyi, jikina ya ɗau rawa. Na waiga ina kallon my own blood mother tana nufo inda muke tsaye. Ban san lokacin da ƙafafuwana suka min nauyi ba, tsabar ruɗewa da murna na kasa takawa zuwa inda take. Illa ma faɗuwa ƙasa da na yi ina miƙa hannu, bakina ya kasa furta komai. Gashi dai magana nake son yi amma na kasa magana, har sai da ta doso inda nake ta rungume mu tana kuka mai tsuma zuciya, kafin da ƙyar na samu na ce, "Ummuna." Abin mamaki Sofiya ta ce, "Ummu," wai ita ma ta gane mahaifiyarmu. Sai na kuma fashewa da wani sabon kukan wanda ya janyo hankulan mutanen da ke wajen, kowa yana mamakin abin. Hajiya Amarya ta ce, "Ashe daman ku 'ya'yan Ummu ne? Tabbas ba kwa haɗuwa, saboda ita Ummu bata cika shiga cikin sha'anin mutanen gidan ba, ko asibiti ma idan ta je da wuri take barin wajen. Ga ta ba mace mai yawan magana ba." Anna ta ce, "Haƙiƙa Allah ya ɓoye gaskiya a sanda ya so, kuma ya bayyana gaskiya a sanda ya so, kuma a lokacin da ya ga dama. Allah kenan, mabuwayi mai hikima, ya bayyana wa uwa 'ya'yanta, sannan ya bayyana wa 'ya'ya mahaifiyarsu. Mun yi kukan farin ciki har mun gode wa Allah, yau dai Allah ya karɓi addu'ata. Ba na mantawa, ashe ma mun taɓa cin karo a asibiti lokacin da na je Baffa ya farfaɗo. Ina sauri ina hawa step, ita kuma tana sauka, dukkanmu ba mu ga fuskokin juna ba, saboda sauri muke yi. Shi yasa na ji zuciyata tana bugawa a lokacin. Dukkanmu muka zazzauna ana ta mai da zance. Ummu na ta godiya wajen Anna da Baffa, ta kuma mallaka masa mu. Matuƙar duk sanda take buƙatar ganin mu ba za a hana ta ba, to babu laifi idan mun ci gaba da zama da su. Amma ranar kam bin Ummu muka yi gidan Papa, satinmu guda muna maƙale da juna muna ba ma junanmu kulawa ta musamman.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Satinmu 2 Anna da Baffa suka zo biko, kuma haka nan Ummu ta haƙura ta haɗa mana kayanmu muka bi su, kasancewar dama za su tafi Germany jibi. Mun koma school aka mana canjan aji, yanzu ina JSS 2, Safiya kuma tana Nursery 1. Allah cikin ikonsa karatu yana ta zurfi, duk weekend muke zuwa gidan Fafa wajen Ummu. Sosai hankalina ya ƙara kwantawa, na ƙara mai da hankali sosai akan karatuna.
Ina zaune ina karatu a garden ɗin Baffa, na mai da hankali kan wani story book da nake karantawa. Kamshin turarensa na Miss Anna Cherry shi ya sa ni na saurin waigawa. Tsaye yake a kaina ya zuba min idanuwansa, yana sanye cikin ƙananan kaya da suka matuƙar amsa surar jikinsa. Na sunkuyar da kaina na ci gaba da abin da nake yi. Ya samu waje ya zauna a kujerar da take kallon inda nake. Ya nannaɗe hannayensa a saman ƙirjinsa, ya miƙar da ƙafafuwansa, ya yi kamar ya kashingiɗa, sannan ya zuba min idanu. Wallahi na yi matuƙar tsaruwa da kallon da yake bina da shi. Na takura matuƙar takura, time to time da na ɗago idona sai na ga ni ɗin yake kallo. Sai na ci gaba da karatuna har na rufe fuskata da littafi, amma da na matsar in duba sai na ga still ni ɗin yake kallo, ko ƙiftawa baya yi, kuma na rasa dalilin yin shirinsa, ko dai ya fahimci inda na dosa ne. Na rufe littafin na miƙe zan yi tafiyata, sai na ji ya ce, "Idan kin gama karatun littafin za mu yi magana ne dai." Wayyo zuciyata, Allah kana ganin wannan bawa naka, hala bai san yadda soyayyarsa take son azabtar da zuciyata ba ne. Ina dauriya ne kawai kar ne masa magana. Ba na son wani abu ya shiga tsakaninmu saboda har yanzu ina matsayin almajira tunda ban haɗu da mahaifina ba. Idan Allah ya masa rasuwa kuma, to sai dai na haƙura da son kowane ɗa namiji saboda gudun fuskantar ƙalubale da masu halaye irin na mami. Na zurfafa cikin tunani, na ji muryarsa cikin cool voice yana cewa, "Di, me yasa kike guduna wai? Me yasa baki son ki ringa zama a duk inda nake?" Sannan ya ci gaba da cewa, "Di, shirinki yana azabtar da zuciyata. Na yi matuƙar dauriya in ga na jure shirin naki, amma na kasa saboda raunin da zuciyata take ciki na soyayyarki. Ki dube ni ki gani, duk na rame na yi baƙi saboda har yanzu zuciyata da gangar jikina ba su sami abin da suke so ba." Sai kuma ya yi shiru, na ɗaga idanuwana na kalle shi da kyau, sai na ga alamar duhu da ya yi. Tabbas ya rame, amma ramar ba ta da yawa saboda ba lallai ka gane hakan ba sai kana cikin system ɗin. Ya bani tausayi matuƙa, amma sai na dake, kun san mata da jan aji, na ce, "Yaya Ahmad, ka yi haƙuri, ban yi maka shiru don na cutar da kai ba. Wallahi kawai ina gudun magana ne, kar na sanya kaina cikin halin da na sani. Furucin da mami ta yi a kaina ya razana ni, shi yasa nake son na koyi nesanta kaina da kai." Na yi ajiyar zuciya sannan na ci gaba da cewa, "Ni yarinya ce mai shekara 17 zuwa 18, amma ina da basirar sanin darajar ɗan adam, saboda ni marainiya ce almajira mai roƙon abinci ko kuɗi ko kayan sawa da duk wani abin da mutum zai iya yin sadaka da shi. Ina rayuwa da su Anna da zuciya ɗaya, shi yasa har gobe bani da kamar su duk faɗin duniyar nan." Idanuwansa sun yi jajir saboda kalaman bakinta sun yi mishi ɗaci a cikin zuciyarsa. Hakan ya sa ya daki ɗan mini table ɗin da ke wajen, ya ciji ɗan yatsansa sannan ya ce, "Di, kar in sake jin kin kira kanki da almajira. Ko kin san hukuncin yin hakan kan iya janyowa na yi fushi da ke? To gwara ki tsaya da maganarki. Ba na son na kuma jin hakan ya fito daga bakinki." Yana kaiwa nan ya tashi ya wuce ya bar ni tsaye ina bin sa da kallo. Tun ranar da hakan ta faru tsakanina da Yaya Ahmad, ban sake sanya shi a idanuwana ba. Ko ya zo gidan ba ma haɗuwa. Yana zuwa da sassafe ya gaida Anna, sannan su fita da Baffa zuwa IB Worldwide Construction Limited. Sannan su dawo da daddare da misalin ƙarfe 8 na dare. Wani lokacin mun yi bacci, wani lokacin ma ina jin dawowarsa nake hayewa sama na shiga ɗakina na kwanta abina. Sai ya kasance ko gaisawa ma mun daina yi. Ban sani ba ko Anna ta gano abin da ke faruwa ne, don duk tsayin kwanakin nan da muka ɗiba ba ma magana da Yaya Ahmad, sau ɗaya Anna ta tambaye ni, "Me yasa kike ignoring ɗin yayanki these days? Ina lura da ki, shi ma bai damu da ya ganki ba, amma yana yawan tambaya ta ya ji ko kina lafiya." Ranar da Anna ta faɗa min hakan, sai da na yi murmushi sosai.
Tsabagen jin daɗi, ashe ya damu da ni har yana tambayar ya nake. A wannan lokacin aka so a shiga kotu, amma Baffa ya ce a ba su time saboda yaran da ke tare da su. Sagir kam kasa haƙuri ya yi, ya zo har gida ya samu Daddy da Baffa kuma ya musu bayanin shi da zuciya ɗaya yake son Nadiya, don Allah su ji ƙanshi su aura mishi ita. Daddy ya so ya ƙi amincewa, amma sai Baffa ya taushi zuciyarsa. Ranar biki kawai aka sanya ba tare da an gayyaci kowa ba. Ko su Laila ba su san da shirin bikin ba, gidan amarya ne kawai suke shirye-shiryensu. Shi ma Daddy ya ce ba zai gayyaci kowa ba, family ne kawai za su yi walimarsu. Daddy ya ɗaura musu aure, babu abin da Sagir bai yi ba, tun daga kuɗin gaisuwar uwa da uba, kayan sa rana, akwatuna da sadaki 100,000 ya bayar, kuma ya ba mu kuɗin 'yan mata. Sagir ya kama wa Nadiya gida Abuja, ya ce idan an gama shari'a zai tafi da ita Amerika saboda a can yake da zama. Daddy bai ga laifin hakan ba saboda ya fahimci yaran suna son junansu. Haka muka raka amarya gidanta na aure, muka dawo gidanmu. Muna musu fatan alkhairi. Bayan an ɗaura auren Sagir da Nadiya, sai kotu ta nemi da su Anna da su shiga a yi shari'a, domin tsawon shekara 2 ana abu ɗaya kenan. Aka tsaida rana sabuwar shekara za a shiga da yardar Allah. Za a yi shari'ar ranar Litinin 28 ga watan Janairu. Muna wannan lokacin ne Baffa ya biya min kuɗin zana jarrabawar aji uku, ma'ana ba zan yi JSS 3 ba, Junior WAEC kawai zan yi sai na shiga SS1. Da taimakon Yaya Ahmad duk na san abubuwan da ake koyarwa a JSS 3. Ni da Yaya Ahmad sai ya kasance karatu kawai yake koya min, babu wata kalmar so sai dai jifa-jifa. Kun san shi ba zai gaji da bayyana sirrin zuciyar shi ba. Mun zana jarrabawa kuma result ya fito, alhamdulillah na wuce SS1. Safiya kam ba a magana saboda ita daman ƙaramar yarinya ce yanzu take koyon abubuwa da dama. Yanzu gaba ɗayanmu ni da Safiya mun zama busy. Ƙarfe 7 na safe muna school, mu dawo ƙarfe 2:30 na rana. Sannan mu shirya mu tafi Islamiyya ƙarfe 3 na yamma. Weekend kuma idan muka tafi Islamiyya tun 8 na safe ba ma dawowa sai ƙarfe 6 na yamma. Abinci ma kai mana ake yi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.